Ka karya asirinka ko asirin da aka maka da kanka, ko kuma mugun baki da ya hauka, to ka karya shi da kanka. Ƙofofin arziki su buɗe, sannan al'amura na samu da suka kukkulle duka su bubbuɗe, alkhairai su ta samuwa. Ko kuma alkhairai da suke samuwa daga baya komai ya tsaya cak, to idan ka aiwatar da wannan abu da za mu faɗa da taimakon Allah, al'amura za su kyautata, al'amura za su yi kyau, za su gyaru insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Saboda maybe wasu suna nesa, saduwa tana wahala, sannan kuma samun wayoyin shi ma yana wahala, dan lokacin nawa yana da ƙaranci matuƙa da gaske. Akwai wasu abubuwa da suke ɗauke min lokaci, don haka ne yasa nake yawaita ba da ayyuka daban-daban don mutum ya samu ya aiwatar a inda yake, ko ya same ni ko bai same ni ba. Allah ya datar da mu ya amsa mana. A bi ni wannan bidiyon da Allah zan bi daki-daki yadda abin yake. Ka tsaya ka nutsu ka saurari yadda za ka aikata, ba sai kuma ka kira ni kana ce min ai ya kazan nan ba. Zan bi daki-daki insha Allah yanda za a gane. Akwai wani ƙaro da ake ce masa musɗaki, ko a ce mustakan, ko a ce mustaka, duka ana kiran shi musɗaki ko mustaka ko mustakan da tanwini. Wannan ƙaro alkhairinsa ya yi yawa matuƙa da gaske. Kamar yadda kuka sani, abin da ya shafi likitanci bani kutsawa in ce gashi gashi, amma dai idan kuka yi bincike a ɓangaren likitanci, wannan al'amari yana taimakawa ƙwarai da gaske gurin maganin cututtuka iri-iri. To amma ni ba wannan ɓangaren zan yi ba, za mu yi ɓangaren harkokin kasuwanci ne da batun sihiri da shauransu. To idan ka same shi, shi wannan ƙaro, to bayan sallar la'asar ka dogara da Allah, Allah ne mai tabaraka wa ta'ala, dama da alwalarka, to sai ka samu wannan mustaka ɗin gwargwadon yadda ka samo shi, to sai ka zuba a cikin ko wata 'yar tasa ko wani abu dai da za ka zuba shi a ciki, ko roba, musamman dai an fi son tasa ɗin. To sai ka shiga ɗaki kai kaɗai, saboda haka ka zauna a kan shimfiɗa dadduma kenan, ka riƙe wannan tasar a hannun damanka, ka kawo shi dab da bakinka, sai ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai Bismillahir rahmanir rahim, sai ka karanta hamim ad-dukhan, suratul dukhan kenan, ƙafa ɗaya. Kuma ana so a yi bi sautin masmu'in, ma'ana da murya wadda ana jinta, ba a zuciya za ka yi ba. Saboda haka idan ka gama karanta ta, sai ka tofa sau ɗaya a cikin shi wannan mustaki ɗin, sai ka karanta suratul mulki ko suratul maliki, wato tabara kenan, ita ma ka karanta ta ƙafa ɗaya, sai ka tofa a cikin wannan mustaki ɗin. Sai ka karanta ayatul kursi sau uku, ita ma sai ka tofa. To bayan nan alhamdulillah ka kammala. To sai ka samu wani ɗan hankici ko wani ɗan murfi, sai ka rufe tasar. To dab da magariba, kafin magariba da 'yan mintoci, ko minti 30 ko minti 40, to sai ka samu ɗan garwashinka. Saboda haka sai ka shiga wani ɗaki, Ko ki shiga wani ɗaki, ba ina nufin maza kawai ba, kan mata su ce min ai bana, ina har mata. Saboda haka sai ki shiga wani ɗaki, sai ki ɗan sami garwashi, sai a samu, an san yadda dai ake yin turare, ko a lulluɓe zani. Idan namiji ne kuma sai ya zama jallabiya ce, sai ya saka garwashin a ƙarƙashinsa yadda hayaƙin zai dinga tashi yana dukan jikinsa. Saboda haka lokacin da hayaƙin yake tashi, mutum zai dinga karanta Ayatul Kursi ne, kuma bi sautin masmu', da sautin da ake ji, ma'ana a fili zai dinga karantawa lokacin da yake hayaƙin. Kuma ana so hayaƙin ya zamana ya ɗan jima, yana zaka ɗan saka da dama, ya zama ka ɗan jima, ka samu kamar minti wato 3 zuwa 5 hayaƙin yana tashi kana karanta Ayatul Kursi ɗin. To bayan nan kuma to sai ka ɗiba ka kuma zubawa, sai ka dinga turara gidan naka shi ma, musamman in ana tsammanin ko aljanu ko wani abu dai da ba a aminta da shi ba, to sai a dinga zuba ana kewayawa ana karanta Ayatul Kursi ɗin nan. Saboda haka wannan mutum ya jarraba shi, a yi min addu'a da fatan alkhairi.